Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa ga mu mun zo wajen gari, ko kuma in ce daji, domin mu koyar da wasu muhimman abubuwa waɗanda suka shafi magani da yanda za a iya samar da sassaƙen itace, da ainihin me ake nufi da sassaƙe, da abin da yake bayan sassaƙe wanda ake kira da yawa. Sannan za mu koyar da mutane yanda ake tugo ciyawa, ma'ana me ake nufi da tuge, me ake nufi da sassaƙe, me ake nufi da haƙe, me ake nufi da zage. Dukkanin waɗannan abubuwa ne wanda yake da muhimmanci ga wanda yake son ya iya maganin gargajiya ko kuma ya koyi yanda zai iya sarrafa maganin gargajiya da kansa, ya kamata ya koya da yardar Allah, insha Allahu. To alhamdulillahi, kamar dai yanda muka ambata cewa za mu koyar da me ake nufi da sassaƙe ko kuma ya ake sassaƙa na ainihin icce wanda za a iya yi domin yin magani. Yanzu ga mu a gaban wata bishiya wacce ta kasance sananniya a cikin bishiyoyi irin na ƙasashen Hausa, wato bishiyar kalgo. Wannan kalgo nan shi ne bayansa, sabida haka a yanzu za mu koyar da yanda za a iya sassaƙa. Don haka idan kana son ka sassaƙi bishiya, kamar nan kun ga an riga an sassaƙe shi already. To misali kamar haka, misali yawwa, ga shi nan dai ana faro shi yana tahowa, kasancewar abin aikin ba kaifi ne da shi sosai ba, shi yasa za ku ga yana ɗan fita, wani yana faɗuwa. To wannan ga shi, shi ne ake nufi da sassaƙe, sabida muna son mu yi gwaji ne, shi yasa za ku ga an abu. To ga shi an sassaƙo shi, wannan shi ne sassaƙe. Don haka idan aka ce magani za a haɗa da sassaƙen kaza, to wannan shi ne abin da ake nufi da sassaƙe gaba ɗayansa. Shi kuma wannan na baya na cikin sassaƙe, kun ga ya zama shi ba icce ba, shi ba bayan iccen ba, shi ake kira da yawa. Za ka ji an ce a samu yawar icce kaza, a yi kaza da shi da yawar icce kaza, to wannan ita ce yawa. Mafi yawa akan zage shi haka, akan tufka kamar irin ‘yan tauri, sukan iya tufka kambu ko su tufka guru da shi na wani maganin da makamantan haka, ana nannaɗa shi ka ga ana yin tufka da shi misali. Wannan shi ne ake kira yawa, shi kuma ainihin wannan shi ne sassaƙe. In ka ji an ce ɓawon icce kaza ko sassaƙen kaza, to wannan shi ne ake nufi da sassaƙe. Don haka a taƙaice abin da akan yi da sassaƙen wannan itaciya wacce take ainihin ake kira da suna kalgo, akan jiƙa shi domin maganin basir. Shi kaɗai mutum ya jiƙa shi ya riƙa tace ruwan yana sha, yana maganin basir sosai da gaske in Allah ya so ya yarda. A taƙaice kenan. Sabida haka sai mu je na gaba yanda za mu nuna wa mutane wata saiwa da kuma yanda ake amfani da ita domin magani insha Allahu.
Alhamdulillahi, a yanzu ga mu a gaban ainihin wata ciyawa mai matuƙar fa'ida da amfani ga lafiyar ɗan adam, wacce ita wannan ciyawa mun faɗi amfaninnikanta da yawa game da abin da ya danganci lafiya. Don haka za mu yi gwajinmu a kan wannan ciyawa. Na farko, wannan ciyawa ba baƙuwa ba ce ba, ita ake kira da suna zazar giwa, wanda da yawa a baya mun faɗi yanda ake sarrafa ta wajen maganin ƙarfin maza. Mun kuma faɗi yanda ake sarrafa ta wajen maganin da ake haɗawa domin ƙarawa gaban namiji girma, ma'ana tsayi da kauri, in Allah ya so ya yarda. Sannan mun faɗi yanda ake sarrafa ta wajen magance matsaloli irin na iskokai, wato shaiɗanu. Kasancewar wannan ciyawa tana da ƙaya sosai a jikinta, kusan kun ga duk wannan abin da kuka gani duk ƙayoyi ne haka a jiki a zazzagaye, kuma ƙayar mai zafin gaske idan ta soke ka. Hakan ne ya sa sai an yi taka tsantsan wajen cirarta. Idan da a ce ba ta da wannan ƙaya, kawai idan muka kama ta haka aka tattara ta gaba ɗaya, kawai za mu kama ne mu fizgo. To wannan shi ne ake kira tuge. Idan ka ji mai magani ya ce ma ka samu ciyawa kaza ka tugo ta, to abin da ake nufi da tuge shi ne ka tattara ta gaba ɗaya, ka finciko ta daga ƙasa gaba ɗayanta da jijiyarta, ma'ana saiwarta da jikin gaba ɗaya, shi ne ake amfani. So amma sabida haka a yanzu za mu nuna yanda za a iya wato samo saiwarta. Ba iya ita kaɗai ba, ainihin kusan kowace itaciya ko bishiya ko ciyawa idan ana neman saiwarta, to haka ne yanda ya kamata a bi domin samar da saiwar wannan itaciya ko ciyawa in Allah ya so ya yarda. Sabida haka ga shi nan muna haƙar gefe da gefenta don mu samu sauƙin wato ɗebo ta. Haka ma idan bishiya ce aka ce ma ka samo saiwar bishiya kaza, to ita ma ta haka ake samo ta, sai a haƙa gefen bishiyar daga ƙasa, ai ta haƙa, ai ta haƙa har a samu a samo ainihin saiwar. So kasancewar wannan saiwoyinta ba su wani ƙwari ba, ga su. Wannan su ne saiwa, shi ne wannan ‘yan jijiyoyin. Sabida haka kasancewarta na farko ciyawa ce, na biyu kuma ita kanta bata gama riƙa ba, sabida haka za ku ga saiwar sirara ba su fi tsintsiya ba. Akwai bishiyar da idan ka haƙo saiwarta ta fi kaurin hannun nan nawa, sabida ita bishiyar ta girma kuma itaciya ce, bishiya ce. Don haka wannan shi ne ake kira da saiwa, kuma dama in ba a manta ba mun koyar da yadda ake tugo ainihin saiwa ko kuma tugo bishiya daga tugo ciyawa daga ƙasa. Sabida haka in aka ce kamar yanzu in aka ce saiwar zazar giwa za a yi amfani da ita, to wannan za a datse, iya wa'innan su kawai za a yi amfani da su. To a taƙaice kamar yadda muka faɗa, wannan zazar giwa akan iya daka ta ta zama gari. In ta zama gari sai mutum ya riƙa sawa a garwashi yana ainihin turara gabansa da shi. In aka sa a garwashi sai mutum ya tsuguna ya riƙa turara al'aurarsa, in Allah ya so ya yarda zai samu ingantaccen ƙarfi da kuzari, ta yanda in ma yana da matsalar saurin inzali za a rabu da wannan matsala da yardar Allah salin alin. Haka kuma ana haɗa ta da wata ciyawa daban wacce suke da siffa iri ɗaya, wacce ake cewa dauɗar maguzawa. In aka haɗa su a tare Aka yi turare da shi, shi kuma yana ƙara wa namiji girma, kauri da tsayi. A taƙaice, ba sai na fassara ba. Girma da tsayi, kauri da tsayi, sannan ga ƙarin ƙarfi in Allah ya so ya yarda. Wannan kenan. Don haka idan ba a manta ba, a wasu bidiyoyinmu na baya mun yi wani bayanai akan yanda ake haɗa maganin korar shaiɗanu da wannan ciyawa. Ga duk wanda Allah ya jarrabe shi da matsala irin ta shaiɗanu, shaiɗanun aljanu waɗanda suke wato shafar jikin mutum, in yana son ya samo sauƙi daga wannan matsala, in Allah ya so ya yarda, sai a daka wannan ciyawa ta zazar giwa, sai a ainihin zuba a ruwa, sannan a karanta ayoyin ruƙiya a tofa a ciki, sannan a bawa mutum. Idan mace ce, a cukurkuɗa mata a cikin kanta, in namiji ne, ya riƙa shafe jikinsa gabaki ɗaya. In Allah ya yarda za a samu sauƙi daga wannan matsala. Haka kuma ana haɗa shi da wato sassaƙen tsamiya, sai a riƙa sawa a garwashi ana yin turare domin korar shaiɗanu in Allah ya so ya yarda. Wannan shine ƙarshen wannan shiri namu na yau, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.